Duk wani trader wanda ka sani ba zai tabbatar ma da cewa hanya guda ce kacal take kawo mashi kuɗi ba. Ba zai yiwu ba, musamman a ce crypto traders. Crypto traders suna da hanyoyi waɗanda suke samun kuɗi a kansu. Trading kawai yana zamtowa mai hanya ce wadda take taimaka ma ka gina wurare inda za su ringa kawo maka kuɗi. Musamman a cikin DeFi. DeFi da muke gani, akwai wurare da dama waɗanda ake samun kuɗi ba tare da sai ka yi trading da kanka ba. Za ka iya taimaka ma wasu su dinga yin trading masu experience. Za ka iya ringa bayar da aron kuɗi ana hita ma da percentage naka. Ma'ana ba wai bashi ba. Akwai wanda suke cewa bashin ne, amma ba ainihin bashi ba ne. Saboda me? Kana amfani ne da experience na traders, kai kuma a matsayinka na mai capital sai ka ba su su trading a ringa kai kuma fitar ma da percentage naka. Wannan hanya ma tana ɗaya daga cikin hanya wadda take kawo ma crypto traders kuɗi. Domin idan ka ce ka zauna gehen trading ne kawai yake baka kuɗi, to ina tabbatar ma da cewa wallahi brother, za ka yi asara da yawa. Saboda trading da muke gani wuri ne wanda idan har baka da isasshen capital, ko kana da isasshen capital, zai iya nakasa ka rini guda gaba ɗaya, zai maidar da kai baya. So don haka me ya kamata a ce mu yi? Mu gina hanyoyi waɗanda za su dinga kawo mana kuɗi, gada mu rayar da rayuwarmu da wuri guda ne kawai muka saba samun kuɗi a wurin nan. Wannan zai sa a lokacin da muka yi asara a gefen nan, sai mu ji gaba ɗaya yanayin ma ya hita rayuwarmu. Mu ji ba mu son ma kasuwancin gaba ɗaya. Crypto wuri ne inda ake samun alheri da yawa, sannan kuma wuri ne wanda ana asara da yawa. Wanda idan har ka diba a cikin DeFi Scanner ka gani kuɗin da ake samu a halin yanzu a cikin crypto, to ba a mayar da wa'inda aka yi asara a kai ba. Ya kamata a ce mu gane. Don haka kasaran da ake yi a ciki ya yi yawa, yana da yawa sosai. Don haka bai yiwuwa ka zauna gefe guda ka ce wai gefen nan kawai zai dinga kawo ma kuɗi. Domin duk wani investor mai wayo to yana rarraba hannu ne aƙalla wuri biyar waɗanda zai gina waɗanda za su dinga kawo mashi kuɗi. Akwai hanyoyi da dama gefen crypto inda za ka gina su waɗanda za su dinga kawo ma kuɗi a kowane sati ko a kowane wata ko a kowane shekara. So don haka me ya kamata a ce guys mu yi? Mu tashi da himma, mu gina wurare waɗanda za su dinga kawo mana kuɗi. Idan har muna sha'awar wannan harka da gaske, to mu ɗauka ma kanmu mataki na cewa za mu raba hannu da yawa. Kada mu zauna gefe guda.